Hadisin nan na innamal a'malu binniyat da Imam Bukhari da Muslim da wasu malaman masu rawaito shi a cikin littattafansu. Wasu malaman suna ganin cewa wannan ɗaya ne daga cikin hadisai guda huɗu wanda aka gina tubalin musulunci a tsakaninsu. Akwai hadisin inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyibun da raguwar hadisai guda biyu, wanda wasu malamai suna ganin waɗannan hadisai guda huɗu ginshiƙai ne a cikin musulunci. Lalle dole kowa ya kula da niyyarsa, ya kula kuma da abin da zai aikata mai kyau ko mara kyau, domin mahimmancin su. Har wasu malaman suna ganin duk inda za a je a dawo a cikin musulunci ma an gina musulunci ne saboda waɗannan abubuwan hadisan guda huɗu. Almuhim dai niyya tana da mahimmanci, shi isa kamar yadda nake ta maimaitawa, malamai kusan duk wanda zai rubuta littafi ko babba ko ƙarami sai ya rubuta innamal a'malu binniyat a farkon littafinsa, domin mahimmancin da yake cikin niyya. Don haka ayyuka suka bambanta na mutane, zaka ga wani aikinsa mai kyau, wani aikinsa mara kyau. Duk wannan ƙudiri ne na zuciya. Shi sa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a jikin mutane akwai wata tsoka, dunkulalliyar tsoka, babu ƙashi, babu ƙaya a cikin wannan tsokar, sai wasu jijiyoyi da suke harba jini a cikinta. Annabi ya ce ita wannan tsokar in ta yi kyau to mutum ya zama mai kyau a zahirinsa da baɗininsa, ya zama kyakkyawa, ya zama abin so. Idan kuma ta yi muni to mutum ya zama mummuna, ya zama abin ƙi, abin gujewa a zahirinsa da baɗininsa. Domin wannan zuciyar ita take jagorantar kowane mutum, mace ko namiji, yaro ko babba. Wannan zuciyar ita take yi masa jagoranci zuwa ayyukan mutane. Don haka ya kamata niyya mu kula da ita. Niyya tana da mahimmanci ‘yan uwa, mu kula da zukatan mu kula da ayyukan mu kula da maganganun mu, mu kula da abubuwan da muke rubutawa a social media da koma menene, mu kula da duk ayyukan mu. Waɗannan ayyukan suna da mahimmanci, da su mutane za su shiga aljanna, da su mutane kuma za su shiga wuta. Wannan niyyar tana da mahimmanci, mu kula da ita ‘yan uwa. Mu ƙoƙari mu dinga yawaita addu'a. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas dan Malik ya ce Annabi yana yawaita karanta Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Wannan tana ɗaya daga cikin addu'o'in Annabi da baya rabuwa da yin su. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika. Allah Ubangiji ya kula, ya sa mu kula da zukatanmu, ya ba mu ikon kudirci mai kyau, ma'aikata mai kyau. Assalamu alaikum.
Muhammadur Rasulullah, la ilaha